Har yau dai insha Allahu muna kan batun nan na ƙalubalen tsaro da muke fama da shi, musamman a arewacin ƙasar nan, a ƙasar gabaki ɗaya to amma a arewacin ƙasa ya fi ƙamari, saboda wato abin da ya sa muka ɗauki wannan arewaci na ƙasar nan kuma da batun da za mu daɗa tattaunawa a kai yau shine wato irin ƙalubalen da muke fuskanta na tsaro wanda yake neman ya zame mana kikikaka ya kuma kawo mana koma baya a ɓangaren karatu, wato ɓangaren ilimi kenan, wanda daman wannan yanki namu, jihohin nan na arewacin ƙasar nan, kusan in ce mu 19, muna fama da wato ƙaranci ko da kamfar ilimin wanda ake ganin takwarorinmu na sauran sassan jihar, wato ƙasar nan, suke ganin sun mana fintinkau ta wani ɓangaren. To kuma gashi duk da yunkurin da ake yi, ana ta wayar da kan jama'a, ana ta kiraye-kiraye, ana ta sassaka wato dokoki da ƙa'idoji na ganin cewa duk wanda ɗansa ya kai shekaru 6 ko 7 ya isa shiga makaranta, an ba wa masu gari, sarakuna kenan, masu ƙasa, iyayen al'umma, izini da umarnin lalle su tabbatar da cewar kowane mahaifi a kowace unguwa an saka yara a makaranta. To sai gashi kuma muna fama da kuma wani wato abin da yake nema ya zama mana kadangaren bakin tulu, ya kawo mana mata waya ga baki ɗaya kakaf a cikin harkar ilimin namu, inda ake bi makarantu makarantu ana kwashe mana 'ya'yayen namu da aka kai su makarantar nan da kyar da jibin wato gumi. Za mu duba mu gani me yasa muka ce ya kawo ƙalubale ko kuma yana neman ya kawo koma baya, saboda yadda ganin wasu iyayen suna ganin ana ta kwakwashe musu 'ya'yaye, ana shiga daji da su, saboda haka su kuma suka ce to bari su janye 'ya'yansu. To yanzu abin ya kai ma ga kan gwamnati. Gwamnati ta ga abin yana neman ya fi ya ci matan lifida, saboda haka ma jihohi da dama sun rurrufe makarantu waɗanda suke yanki ko ƙarnin da ake fama da wannan 'yan sunguma-sunguma na mutane. Don haka ne wannan shine batun da za mu tattauna a wannan yammaci tare da gogaggun 'yan jarida. Bari na fara da Baba na hukuma, bari in gyara zama.
Ni ma haka.
To alhamdulillah, a matsayinka na wanda kake jagorantar shashin labarai da kuma al'amuran yau da kullum, wanda kusan kowace minti 30 ko awa ɗaya sai ka yi bincike ka gani me yake wakana ne a cikin sararin samaniya ma gabaki ɗaya, ba ma a wannan yanki namu na arewa ba, musamman akan wannan harka ta rufe makarantun nan, tunda yanzu an ce da dama wato jihohi da yawa sun rufe, duk da dai mu tamu jihar ba ta cikin waɗanda suka rufe, amma fa muna makotaka da wato jihohin da suke fama da wannan ƙalubale. Yaya, a ina aka kwana aka tashi?
To Hajiya, abin takaici, abin mamaki, abin haushi, a gwamnati tarayya ta farawa da sanarwar rufe makarantun nan. Ministan ilimi Alausa shi fara ba da sanarwa ta hannun babban sakatariya ta ma'aikatar cewar ta ba da umarnin dukkanin kwalejoji da makarantun haɗaka na tarayya dukkanin duk inda suke a rufe su, Unity school yawa, a rufe su gaba ɗaya.
Haɗaka co-educational schools, unity schools kai.
To bayan wannan sanarwa, ina ganin shi sa su ma jihohi da dama suka ga cewar tunda abin ya zama haka, to lalle ya kamata su ma su yi wa kansu kiyama leli a rufe makarantun nan, saboda kada a zo a wajen neman gyaran ido, wajen neman gyaran gira, kuma izo ya zo ya lalace. Yanzu dai zuwa yanzu gaskiya akwai jihohi guda takwas a arewacin Najeriya da suka rufe makarantunsu. A jihohin nan, Hajiya, akwai Niger, akwai Plateau, akwai Kebbi, akwai Nasarawa, akwai Bauchi, akwai Borno, wato kusan takwas dai su da suka rufe wannan makarantu dukkaninsu, kuma sun ba da umarnin. Kuma akwai kwalejin jami'ar kimiyya da fasaha ta jihar Kebbi, ita ma mataimakin shugaban jami'ar ya ba da sanarwa cewa ɗalibai jiya dukkaninsu kowa da kowa ya bar makarantar, su ba sun tabbatar da rufe wannan makaranta. To gaskiya akwai tashin hankali. Wannan ya kawo hukumar ko kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ba da sanarwa cewa tana mamakin yadda gwamnatin Najeriya ta kasa kare makarantu da ƙananan yara a Najeriya, yadda aka bari ana ta kai hare-hare, ana kwashe ɗalibai, kuma musamman abin takaici mata, Hajiya. Wannan shine abin haushin, duk da cewa dai ko da mazan aka kwasa abin haushi ne, amma abin takaicin shine yadda mata su ake Targeting, su ake ma'ana hara akai.
Gaskiya. Ake kai hari.
Su ake kai a kansu.
Saboda su ne ake cewa vulnerable ko?
Yawa, wannan shine. To kaga su abin da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam take magana shine wannan abun ta ce zai ƙara lalata harkokin ilimi a arewacin Najeriya. Dama ana kuka, ana wai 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 a harkar ilimin nan.
Ya lafiyar kura. Balle ta yi zawo.
To ballantana ku ta yi zawo, kuma ballantana wannan harkar an zo ana kwashe ɗaliban nan. Da yawa daga cikin iyayen yara gaskiya ko da an daidaita al'amura, yanzu misali abin da ya faru a Chibok ɗin nan a jami'in jihar Borno, kowa ya ga yadda abin ya faru, kuma har yanzu nan yaran nan ba same su gaba ɗaya ba, duk da cewa wasu sun dawo, amma da yawa daga cikin su ba su dawo ba. Wasu da yawa sun zama iyaye da yawa sun haihu 'ya'ya biyu, uku.
Iyaye.
To kaga ba abin da ya fi wannan bacin rai da takaici irin a ce yarka an same ta yarinya kankanuwa an mai da ta uwar gida. To idan kika duba maganar da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam take yi, biri ya kama da mutum, domin za a iya duba cewa akwai gaskiya zargin da ake akwai sakaci a harkar tsaro a wasu batu a wuraren. Akwai zarge-zarge da suka faru a baya, ko da a jihar Kebbi ɗin da aka kwashe waɗannan yara, iyayen yara sun ɓara hajiya, sun yi magana, sun yi zargin cewar kwana 2 kafin a kai wannan harin an janye jami'an tsaro. Sun yi wannan zargin duk da cewa ba a tabbatar da zargin ba.
A iya cewa haɗin baki ne.
E, to kaga wannan abin sai a iya cewa kamar ana da masaniya ko kuma a'a, in ba da masaniya ma dai abin ya zo daidai, ya zo gaba, ya zo gwiwa. To abin da iyaye suke magana kenan. Sannan iyaye a jihar Kebbi sun yi kuka cewar har yanzu nan ba wanda ya taka ije wannan ƙauyen da abin ya faru.
Duk da ƙaramin ministan da aka ce shugaban ƙasa ya ba da umarnin ya tare a can.
Duk da abin da ya faru na an ce ba a je ƙauyen ba. Abin da to ban sani ba ko da shi Bello Matawalle ya ji ya kai ya nan ya sauka a jihar Kebbin, amma ba san inda yake ba. Amma wannan magana tun shekarun jiya suke wannan magana, duk da cewa mai ba gwamnan jihar shawara akan harkokin tsaro ya karyata, ya musanta wannan ikirari na iyayen yara, amma su dai sun ce suna nan kan bakansu a ƙauyen dai ba su ga jami'in gwamnatin tarayya ko jami'in a gwamnatin jiha ba. Iya inda ake tsayawa shine ana tsayawa a ƙaramar hukuma kawai, ba a shiga ƙauyen da abin ya shafa.
Inda ainihin makarantar da aka kwashe yaran.
Inda ainihin aka kwashe yaran. Eh, ya kamata a ce an jajanta wa mutanen ƙauyen ma abin da ya faru. To waɗannan abubuwa da suke ta faruwa akwai takaici gaskiya. Idan aka yi la'akari da yadda abubuwa suka faru, ni a fahimta ta hajiya, tun lokacin da abubuwan nan suke faruwa, gaskiya bai kamata a ce akwai wata jiha, musamman jihohin nan kamar Kebbi, kamar Zamfara, kamar Sokoto, kamar Niger, kamar Katsina, kamar abin da duk waɗannan da suka rufe makarantun nan dai, duk inda suka cewar akwai haɗari, makarantun nan suna wuraren da suke da haɗari, to ya kamata ba sai an gaya musu ba.
Katsina. Cewa su samar da isasshen tsaro.
Cewar ya kamata ko dai a samar da isassun tsaro, Sa ido, ko kuma a kwashe makarantun nan daga gurin nan, a kwashe su a canja musu wuraren zama, kamar yadda Kano ta yi.
Sa ido a gurin.
Gwamnan da ya wuce ai yayi wannan dabarun. Akwai makarantu, kullum na ba da misali da makarantar ta Kacako da Ƙaraye.
Irin su Ƙaraye, su Ɗan Zabuwa.
Yawa, kaga ya kwaso su aka zo aka rarraba su makarantun kwana na cikin birni da wanda suke kusa da birnin Kano, wanda ba sa ɓangarorin da ake zargin cewar za a iya samun matsalar tsaro a wuraren barazanar tsaro.
Barazanar tsaro.
To kaga wannan mataki gaskiya shi ya kamata, amma a bari a zuba ido sai abu ya zo ya faru, iyayen yara a ba su da musifa cikin musifa. Hajiya, gaskiya wannan abun ba daidai ba ne. Kuma abin da nake ta mamaki da tambaya shine, me yasa wannan abin bai zo ba sai a wannan lokaci, lokacin da Amurka take wa Najeriya barazana na cewar ana cin zarafin waɗanda ake kira Kiristoci misali, tana zargin ana yin wannan? Me yasa abin bai faru ba sai a yanzu?
To ko zargin na Amurka, wannan barazanar da ta shi yasa waɗancan da aka kwashe su a can jihar wanda su na jami'an nan ga su har an samu an ce jiya
An ce su an samu guda 50 daga cikin su, Amma ba a gaya mana yadda aka yi suka fito ba.
an fito da su.
An ce dai sun kuɓuta. Kuma kisa an mamaki Ba rundunar soji ta faɗa ba, ba wasu ne suka faɗa ba, ƙungiyar Kiristoci ce ta Najeriya ta ba da wannan sanarwar.
Amma su kuma waɗancan shiru.
Abin da yake ta bani mamaki kenan, cewar ya za a bari idan har abu na tsaro ne irin wannan a ce ƙungiya ce za ta ba da sanarwa.
Ba gwamnati ba.
Ba gwamnati ba.
Ba a hukumance.
Ba a hukumance, kuma ba jami'an tsaro ba misali, ba rundunar sojan Najeriya ba, ba gwamnatin jihar Niger ba, a ce ƙungiya ce za ta ba da sanarwa cewa an samu kuɓutar waye-waye. Kaga akwai
Akwai kura ce aka lulluɓe ta da fatar akuya.
Yawwa, Akwai lauje a cikin naɗi akan harkar gaba ɗaya. To tsarin nan gaskiya Ya kamata, duk da cewa na ji tsohon gwamnan jihar Abia Orji Uzor Kalu yana ta zargin cewar waɗannan abubuwa da suke faruwa ba za a raba su da ba su da nasaba siyasa ba.
Da siyasa.
Ya ba da misalai a zamanin da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan yake mulkin Najeriya, ya ce abin da ya ringa faruwa kenan. A hare-hare suka ci gaba da yawa a Borno, hatta kai akwai ƙananan hukumomi da yawa da aka sake kamewa daga 'yan Boko Haram, suka karɓe su, suka ƙara ci gaba da kai hare-hare.
Suka ɗaga tutarsu.
Yawa, suka daga tutar su. Sannan ya ce akwai a jihohi da dama, ya ce an san wannan matsalolin aka tsaka ice, saboda shi a fahimtarsa wannan abun ba zai rasa nasaba da siyasa ba. Haka kuma ya ce a zamanin tsohon gwamna, gwamnan shugaban kasa Muhammadu Buhari, shi ma a lokacinsa an samu wannan matsaloli na kai hare-hare da sauransu. To kuma mai dai me ake ciki, ya kamata a tsaya tsayin daka, hajiya. Ni abin da nake gani, A yi mai yiwuwa.
A yi mai yiwuwa.
Kin ga harkar nan, idan Idan aka ce sakacin ya ci gaba da sakaci, shi tsaro ba a yi sakaci, hajiya.
Bari mu Malam Awal. Gaskiya.
Idan ka ce za ka yi sakaci da tsaro, Ko a gidanka in za ka yi sakaci da tsaro, to wallahi tallahi gidanka zai tashi daga aiki.
Ko a gidanka kuwa.
Ya kamata lallai Gwamnati ta tsaya tsayin daka.
Gwamnati ta sa.
Wallahi harkar nan sai an yi kamar ana yi.
Malam Awal, ka ji ɗan shimfiɗa ko kuma ɗan sharhi da Malam Hukuma ya yi mana. To ban sani ba ko kana da abin da za ka ƙara a kai. In baka da shi to tambaya ce zan je maka ita. Shin ma wai tukunna mu tsaya mai duba na tsanaki mai wato menene hikimar rufe waɗannan makarantu da su waɗannan jihohi suke yi? Shin kana ganin wannan ita ce dabara ko kuma mafita na hana ko daƙile yunkurin kai hare-hare a makarantu, kwashe 'ya'yanmu a makarantu?
To a hajiya, bari mu faro da bitar wuraren. Malam Goma ya ayyano waɗansu wurare.
Jihohi guda takwas.
Jihohi guda takwas ne.
Kuma duk maƙotanmu ne, mu muna tsakiya da su.
Muka fara daga jihar Kwara, jihar Niger, jihar Kebbi, waɗansu ƙananan hukumomi a jihar Katsina, jihar Yobe, jihar Bauchi, Jihar
Niger, Borno.
Borno.
Borno da kuma waɗansu wurare a jihar Nasarawa. Waɗannan su ne jihohi guda takwas waɗanda aka rufe makarantu, waɗansu rufe baki ɗaya, waɗansu kuma sun rufe waɗansu ƙananan hukumomin.
Makarantu.
To sai batu na biyu, batun ƙorafin iyayen yara kan cewa hukumomi ba su je musu ba. Ranar da abin ya faru, mataimakin gwamnan jihar Kebbi yana ya je makarantar. Sannan akwai shugaban runduna ta soji da ke jihar Kebbi, shi ma ya je, kuma aka kawo ɗaya daga cikin manyan sojoji da ke yankin aka girke shi a makarantar kan cewa ya tsaya kar ya je ko ina har sai an samu cikakken labari. To amma kamar yadda muka sani, Najeriya komai ya zama siyasa. A daidai wannan lokacin an sani cewa 'yan jarida za a yi ca daga lungu da saƙo na ƙasar nan za a tashi.
Za a dira zuwa can.
Kai har daga kafafen yaɗa labarai da suke ƙasashen duniya. Kar ki yi mamaki yanzu wakilin Al Jazeera, wakilin CNN, wakilin BBC English, ba ma Hausa ba, wakilin kafafen yada labarai manya na duniya za ki samu sun je wuraren nan. To wannan dalilin yasa a wannan ranar suka yi wannan ƙoƙarin, tun daga DW, TRT, duk an yi hira da su. Ko mu ma mun samu bidiyo da ta wata kafa da 'yan dabaru muka samu, kuma mun yi amfani da shi, yanzu haka yana shafin mu na Facebook, akan yadda abin ya faru da adadin waɗanda aka sace. Abin da yake faruwa, in muka koma jihar Neja, abin kamar zan biye wa 'yan Najeriya da suke cewa an yi kashi na ɗaya saura kashi na biyu, kamar wasan kwaikwayo. Ɗaliban da aka sace na St. Mary, shi shugaban Katolika na jihar Niger shine kusan mamallakin wannan makaranta, shine ya fito ya ce waɗanda aka sace 215, daga cikinsu 50 sun gudo, ba wai sun kuɓuta ba. Akwai bambanci tsakanin kuɓuta da kuma gudowa. A faɗi abin yadda yake, an ce sun gudo ne, sun suɓuce waɗanda suka sace su ɗin suka gudo. To abin da ni ya ɗaure min kai shine ya aka yi suka gudo? Sannan ɗaukan mutum 215 a lokaci guda, ba wai yau an ɗauki biyar, jibi an ɗauki mutum 200. Gashi dai Yawa, yanzu dai gashi mu uku ne a nan, amma sai kika ga mun yawa, balantana a ce mun kai biyar, mun kai 10.
A kaɗa su kamar shanu.
Masallacin aka yi sallah mutum 50, za ki ga taron ba kaɗan ba ne. To mutum har 215, yara da malamai 13, abin akwai tashin hankali, akwai kuma abin mamaki ta yadda za a ce an ɗibi irin Waɗannan adadi na ɗalibai. Kamar jihar Bauchi, jihar Yobe, ita jihar Yobe kin san tsoro ne na cewa dama su suna da matsalar nan ta ISWAP, 'yan Boko Haram, waɗanda kowa yana tsoron tsoro. Ana ganin to tunda wannan abin ya faru a Kebbi, ya faru a Niger, to su ma in suka tashi dama duk wanda ya san yadda 'yan ISWAP suke kai hari, to ba sa kai hari wuri ɗaya, shiryawa suke yi. Wannan jihar, wacce jihar, a lokacin da ake kallon nan sai yawwa, sai su ba da kafa.
Kuma suna ba da kaman daƙiƙoƙi
To dama a ilimin tsaro aka ce idan abu yana faruwa a dama, in abu ya faru a dama, to ka kwarja a dama gaba ɗaya, ka duba hagu. Saboda duk wanda ya kai maka harin nan a dama, lokacin da kai kake ƙoƙarin ƙara duba shi, to ya bar daman ya koma hagu.
Hannun hagun.
To wannan dalili yasa jihohi da dama suka ɗauki wannan mataki. Kin tambaye ni shin ina ganin rufe makarantun nan shine mafi a'ala?
Shine daban.
To amsar guda biyu ce. Ga iyayen yara, gaskiya wannan ita ce mafita, saboda babu wanda zai so a ce yau ga ɗan shi wani ya ɗauke shi ana tsakanin rai da mutuwa. Baka sani ba yaran nan me suke ci, a ina suke kwance, 'yan matan nan a wani hali suke ciki, tunda akwai abubuwa na rashin jin daɗi da ke faruwa. Dole ne hankalin iyaye tashi. To saboda kar a saka a yi wasa a yi watangaririya da rayukan al'umma, ya zama dole a rufe makarantu. To amma ta ɗaya ɓangaren kuma
Tunda an ce maciji ya sare ka, in ka ga tsumma sai ka tsorata.
Yawwa, ta ɗaya ɓangaren kuma sai nake ganin kamar ba da kai ne, kamar mun yi haka ne. Duk wanda ya miƙa ya ɗaga hannunsa haka, ya yi saranda, ya miƙa kansa, ya nuna cewa babu wani abu da zai iya kuma.
Mun yi saranda. Ya miƙa wuya, ya ba da kai bori ya hau.
Abin akwai tashin hankali, Hajiya, yadda za a ce gwamnati a cikin jihohi 19 na arewacin Najeriya da kake magana cewa akwai jami'ar tarayya ta Kebbi, akwai jami'a ma da a jihar Sokoto wadda ta ba da wannan umarnin.
Ba na wasa ba.
Ina ganin suna maƙwabtaka ne da jihar Kebbi ɗin.
Kebbi.
To idan ka duba da kyau, gaskiyar magana, a iya sharhi ne da zan iya bayarwa, ba jami'in tsaro ba kuma ba mai ilimi akan harkar tsaro ba, abin da yake zahiri shine an ci yankin da yaƙi.
Da yaƙi.
Jihohin da suke arewacin Najeriya 19 ne. Yanzu duk abin da ya ci Borno ai ya ci Adamawa. Lokacin da rigima ta rigima a Borno, Adamawa, Gombe, Taraba ai duk ba su sha ba. To yanzu tun da Borno ga wasu daga cikin ƙananan hukumomi sun fara komawa hannun 'yan ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram.
Ta kuka.
Akwai ɗan cikin gida wanda jami'in soja ne yake bani labari ta bayan fage. 'Yan mayaƙan ISWAP da jirgin ruwa 40 suka zo suka shawagi suka koma, ba abin da suka yi musu, kuma su ba su da ƙarfin da za su iya tunkara su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jiya na ga bidiyo a kafafen sada zumunta yana yawo, ba da AI aka yi shi ba, bidiyo ne zahiri. Motoci ne sun kai guda shida.
Na iya cewa kai forensic expert ne.
To ina gwadawa, duk da cewa akwai wani lokaci yanzu binciken kwakwaf ya zama abin tsoro. Akwai binciken da za ka yi, in ka fito ka faɗi sakamakon bincikenka, kuma ba su baka ba.
Sosai.
Saboda kai tsaye akwai abubuwan da kamar yadda Orji Uzor Kalu ya alakanta abin da siyasa. To yanzu aka ce wa mutum siyasa ake yi, zai yi mamaki, ya ce ya zaka ce ana siyasa da rayukan al'umma?
Da harkar rayukan al'umma, gaskiya ne.
Amma idan ba siyasa ba, a daidai lokacin da shugaban Amurka ya fito yayi wannan maganar, an zo nan an kwashe 'yan mata. Zama mu na ranar Juma'a sai muka riƙa cewa har mata kai ga ana cewa in aka ɗibiye mutane ko aka kashe mutane, sai ka ji ana cewa ba Kiristoci ba ne fa, musulmai ne aka yi wa. Me wannan nuna maka? Musulmi ya zama ba komai ba. Wadda kuma ko ina ne duk duniya shari'ar wuri tana bin nau'in mutanen wurin.
Gaskiya.
Yau a gidana, Hajiya, idan na ce ni tuwo nake so miyar kuka kullum da daddare, ko mata huɗu na auro, a hankali a hankali za su juye su koma cin tuwo miyar kuka da daddare. Yankin arewacin Najeriya yanki ne da musulmi suka fi yawa, da haka dole ne ka ji Allahu Akbar na tashi. Dole ne da asuba duk nauyin baccinka ka ji kiran sallah. Idan ka je kudu, musamman ka je kudu maso gabashin Najeriya, za ka ga Musulmai wani lokaci sai ka ɗan laluba, ko ba haka ba?
Haka.
To ka ce wai ka cokan kana so yadda ake rayuwa a kudu haka kake so a yi rayuwa a arewa. So kake yi yadda waɗansu ba su ɗauki addininsu da kima ba, za su fito su faɗi komai akan wanda suke ganin shine Allahnsu. To kana so nan ma a ɗauki irin wannan. To ina maganar freedom of religion? Ina maganar 'yancin yin addinin da ka ga dama? To wannan, hajiya, ya nuna cewa arewacin Najeriya baya muke ci, baya muke ci, ba gaba muke ci ba. Ta yadda duk inda babu zaman lafiya to babu kasuwanci.
Babu.
Yau idan mutum ba ɗan arewa ba ne, zai shakka zuwa arewa, tunda kana ji kana gani ana ba da labari mutane suna tafiya akan hanya, an tare hanyar, an kama su. A ina ne aka taɓa kama soja da kaki da bindiga da motar soja in ba arewacin Najeriya ba? Kuma arewacin Najeriya na, hajiya, suwa Yahuza Getso ya ce kaso 99.9 na waɗanda suke aikata ayyukan ta'addanci a arewacin Najeriya 'yan Najeriya ne, 'yan arewacin Najeriya ne. Akwai wanda zai sa ka yi abu ko da baka san cewa sa ka aka yi kai ba, amma sa ka aka yi baka sani ba. To wannan shine abin da yake faruwa, kuma wannan zai gurgunta harkar ilimi. Dama yankinmu yanki ne wadda ake alakanta mu da rashin wadatar ilimi. Yau wanda ma ya ce zai je karatu, damar da kake da ita na kai karatu a arewacin Najeriya, a kudu damar tafi yawa, saboda a kudu 'yan siyasar su sun waye tuni da siyasar ɗaukan nauyin matasa su je su yi karatu.
Gashi nan suna da community schools wanda masu arzikin da suke cikin al'umma suna giggina makarantu.
Za ki samu yawwa Unguwanni za a haɗu a yi community school wadda yaro ko kan menene da kai za ka tashi ka iya rubutu, ka iya karatu, kuma ka iya fahimtar ina ka dosa.
Suna ɗaukan ɗawainiya. Sosai.
Sannan suna da mentorship, tsarin nan na cewa na sama ya nuna wa na ƙasa abin da zai yi. Shi yasa yaran su kowa ta sai ga professional course yake yi. Yanzu ka je ka duba lauyoyi, career guidance, mentorship din.
Akwai career guidance ake cewa ko?
Akwai kuma wanda suke gani a matsayin wanda za su iya zuwa wurinsa. Mu kuma me yake faruwa? Za ka ga mutum ne, kai ka je kana business admin, ko ka je kana political science, ko ka ce mass communication za ka yi, amma baka da wani wanda ya nuna maka in fa ka je kai mass com ɗin nan ba yana nufin da ka gama shikenan ka zama ɗan jarida kawai ka je kai ma ka buɗe kafa yaɗa labarai ko a Facebook ko a wani abu ba. Dole kana buƙatar kai me ka bi ka gani ka ga yadda ake yi. To dama fa mu da muke da waɗannan matsalolin, kuma yanzu aka zo makarantu, hajiya, a jihohin nan guda takwas, waɗanda kuma in kin duba ta ɗayan ɓangaren, waɗannan jihohin da aka lissafa suna daga cikin jihohin da suke da talakawa da yawa.
Sosai.
Ki duba jihar Kwara, ki duba jihar Kebbi, ki duba jihar Katsina,
So dama ai harkar ilimi a nan shiyar dama.
Yobe.
ki duba jihar Yobe, ki duba Borno, ki duba Bauchi, ki duba Nasarawa.
Gaskiya. Ƙaranci.
Wasu jihohi ne wadda kana neman talakan talak za ka same shi a waɗannan jihohin.
Koma baya sosai.
Cikin jihohin nan a ciki ne ake samun na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu a talauci, kuma su ne yanzu kan gaba na ɗaya, na biyu, na uku har na takwas a harkar tsaro. Saboda haka ci gaba da rufe makarantu a ɓangaren gwamnati gazawa ce, kuma ya nuna cewa kamar ba za a iya yin wani abu ba, duk da tsari da aka fito da shi na safe school, wadda aka buƙaci cewa ya zama makarantun nan suna da shinge mai inganci, ya zama akwai jami'an tsaro waɗanda za su tsaya kai da fata su ga sun yaƙi duk wani wanda ya zo yake nema ya cutar da ɗalibai.
Amma akwai ɗaura kai.
To amma abin tashin hankalin, hajiya, shine za ka je ka ga makaranta wadda ke da ɗalibai aƙalla 1,000, amma wai sai a nemo wani tsohon soja, sajan guda, soja ne, tsoho ne da ƙyar ke tafiya, a cewa shine sajan, wai shine mai kula ɗalibai. Ko kuma a nemo wani yana gefe yana noman wakensa, wadda an kai masa haka da ƙafa ma zai fita a guje saboda ƙauyanci, wai a ce shi wannan shine mai gadi. Security kana buƙatar mutumin da zai iya duba mutum ya gano shin wani ya tendency ko ba shi tendency. Akwai abin da ake cewa biological theory of criminology, wato ilimi na fahimtar mara gaskiya wadda ake haifansa yana shi in aka haife shi dama Allah ya bashi wannan mechanisms ɗin, Allah ya halicce shi da waɗannan iya zai iya zama mara gaskiya, zai iya zama ɗan ta'adda tun daga aihuwa.
Halayyar marasa gaskiya ke cikin al'umma.
Ba na faɗa miki daga ciki, ki duba da yawa in kika ga cikakke ƙwararren ɗan ta'adda, gang leader, za ki ga yana dogon muƙamiki, kan shi ba normal kai ba ne, za ki ga fuskar shi tana da bambanci.
Shi yasa da aka ce ga ɓarawo, kana gani sai ka ce wannan ɓarawo ne. In kina so zan iya
A da in muka fita bayan gari, malam, in muka ga ƙaton baya murtuke, mu ci wannan kashin ɓarawo ne.
Yawwa, abin da nake so in faɗa a murtuke
Yawa, in kina so zan iya kawo miki a aran irin littafin da zaki ga waɗansu daga cikin dalilan nan. Saboda haka akwai abin da ake cewa kuma in ka ga mutum kyakkyawa mai fata luwai-luwai, to wannan shi yana son jikin shi. Saboda haka ba lallai bane ya iya shiga aikin ta'addanci.
Abin da zai kawo ta'addanci.
To akwai ilimi iri-iri. Akwai wanda rashin yi masa wani abu ya jefa shi ta'addanci. Akwai ɗan ta'addan da zai iya tuba, akwai ɗan ta'addan ba zai iya tuba ba. So da haka a yanayin da muke ciki a Najeriya, Hajiya, akwai waɗanda ake zuwa a yanke hukuncin zaman shekara 20. Wannan wanda ka yanke wa zaman shekara 20 ɗin, ko shekara 1000 ka yanke masa, in dai zai fito zai ƙara aikata laifin.
To na datse ka.
Shi yasa
masanin halayyar ɗan adam. Saboda haka yanzu mun huta neman baƙo in za mu magana
Malam dan ya ga ɓarawo zai gane ɓarawo.
A'a, ban ce fa zan gane ba. Ai ilimi ne.
Criminal.
Ƙaramin
Criminal, mara gaskiya, mai laifi, Yawa.
mara gaskiya. Yawwa.
To alhamdulillah, za ka ɗora in mun dawo. Masu kallo da sauraron mu, ana tare da filin Ina Muka Dosa da muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshin mu masu tarin albarka. Za mu ɗan je hutu na rabin lokaci, insha Allahu muna nan dawowa inda za mu ɗora mu ci gaba da tattaunawa da muke dangane da koma bayan da wato ƙalubalen tsaro ya janyo mana a fannin ilimi a wannan yanki na mana arewacin ƙasar nan. Ku dakace mu.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa a sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin: 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
Ilimi gishirin rayuwa. Gishiri ne ko sukarin rayuwa. To kari kunu ko koko ba zai taɓa shayuwa ba in ba sa ba za ka ji daɗinsa ba. An ji zai shawo amma ba za ka ji daɗinsa ba. Haka gishiri, miya ba za ta yi daɗi ba in ba zuwa mata ba. To haka kai ma za ka zama garau garau.
Ku kasance da shirin Ilimi Gishirin Rayuwa daga Muhasa TV. Yana zuwar muku a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe, sannan maimaicin sa ya zo da ƙarfe 2 na rana a duk ranar Laraba, tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Ku kasance da Muhasa TV, da Hausa muke magana.
To madalla, sannunku da jimirin sauraron mu, kuma mun dawo insha Allah daga hutu na rabin lokaci. Shirin namu na Ina Muka Dosa za mu ɗaura, amma bari in ƙyale Malam Awwal saboda a jawabansa dai, ko kuma in ce detective Awwal, Muhammad Awwal Suleiman.
Ɗan jarida Ne.
To ana ga ka shiga cikin ilimi mai zurfi na halayyar ɗan adam, saboda haka dole ne Bature ya ce "Honor is given to whom honor is due."
Hajiya, kin manta ne? Shi ɗan jarida. A'a, shi ɗan jarida fa a ka'ida Yawa.
Ilimi ke haɗa gaba ɗaya.
Ilmin muka ma
Dole ne ɗan jarida ya zama yana da ilimin komai, saboda in ba haka ba bai san tambayar da zai yi ba.
Ilmuka. Zai bashi.
Gaskiya za a cika da buguzun ƙwarai da gaske. To alhamdulillah ala kulli halin. Malam Huguma, a cikin jawaban da Malam Awwal yayi da kuma dan abin da kai, abin da na fahimta cewar ya wato makarantun nan da ake ta rurrufewa suna buƙatar wato wadatattun jami'an tsaro da za su kula da su, koma daga al'umma ne koma daga ina ne. To amma rashin su yasa suka rurrufe. To bari mu ɗauki jihar mu ta Kano mu gani. Gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya yi wani namijin ƙoƙari.
Inda ka san an ce da ɗan gari kan ci gari. Yaranmu waɗanda suka samu 'yar gurɓacewar tarbiyya kuma aka gyara su tarbiyyarsu, suka tuba, bayan sun tuba gwamnati ta karɓe su, ta rungume su, ta inganta musu, ta yi musu horo na musamman, ta kula da rayuwarsu, suka zama na mutane na gari, tunda an ce da ɗan gari kan ci gari. Yanzu haka sai wata hikima aka rarraba su a makarantu, kamar yana da masaniyar cewar za a zo irin wannan kadami da ake rufe makarantu saboda rashin wadataccen tsaro. Kana ganin wannan yayi fargajaji ne ko a'a yayi hikima da wata dabara da ya fito da ita na ganin cewar waɗannan yara suna da ƙarfin da za su iya tunkara ko da wani irin ƙalubale ne? Allah ya kiyaye, ba fata muke yi ba, zai a ce zai sami makarantunmu za su iya tsayawa su kare, tunda can ana maganar irin dilapidated soja, kamar mu yi amfani da kalmar tsofaffin gini, kasan gini in ya lalace aka ce dilapidated da turanci ko. To tsofaffin sojojinmu wanda da ka ce cat a guje ma za su tura, ko su ji kwakwaran motsi, watakila kare ya zaburo da gudu, su ma su fi karen nan gudu.
Ai wasu ma ba su da wadatacciyar lafiya.
To ka gani, misali a ce su ne za su yi, to amma waɗannan yara ne matasa masu jini a jika, to amma kuma fa da can an taɓa wata rayuwa ta wadda take ba ta shi kenan ba. Kana ganin za su iya yin wannan aiki ko akwai hikima da dabara da shi ya sa gwamna ya kawo wannan al'amari haka?
To ga dukkanin alamu, Hajiya, shi gwamna yana da kyakkyawar niyya na ganin cewar da damuwa da halin da ake ciki, na ganin cewa wannan mataki da a ɗauka don a sami kariya ga waɗannan yara namu. Amma akwai matsala. Matsalar nan ita ce, mutanen nan da suke zuwa suna kai hari a makarantunmu suna zuwa da shirinsu. Shirin nasu shine makamai gare su masu girma. Kuma gwamna waɗanda ya ɗiba ya raba su makarantun nan, shin an ba su damar mallakar bindigogi ne? Idan har babu bindiga,
An riƙe makami ma ko sanda ne an ce laifi ne.
To kaga idan haka in haka ne, in dai haka ne, to gaskiya akwai saki wai an ba mai kaza kai.
Tunda kamar ɗaukan doka ne
Abin da nake magana shine idan ka
Amma fa ya fi romo.
Yawa, kan kaza ja ai da ca kika mai sa an bashi kai, to kansa ai yafi dan dama dama.
Ya fi ɗaukar romo.
To idan kika duba ka biya waɗannan yara, na yadda gwamna yi da kyakkyawar manufa, amma yanzu idan ka ɗebi yaran nan ka je ka zuba su a makarantun nan, waɗanda suke harkar nan kowa ya san ko su waye, kuma kowa ya san da irin makaman da suke amfani da su.
Wallahi, kuma
Duk inda aka zo aka buga bindiga ɗin dam, sai wahala yaran nan ba su gudu ba.
Ko kai ne ma.
To wa zai zauna? Tsohon soja ma gudu. Ala dilapidated da tsohon soja ma da ake ta danke ma.
Ai kalmar ta gini ce.
A nan magana ita ce, wannan abu gaskiya ni a guna ba dabara ba ce, domin wannan matakin da aka ɗauka mataki ne na idan ƙananan ɓarayi ne misali ba tsallaka katangar yara a makarantu, za su iya maganin su, saboda su ne sa'annin su, watakila su sun fito daga wannan hali da suke ciki, sun tuba. Allah ya sa ba a tuba mu zuru ba, ba mai musu fatan su wannan tuba mu zuru din, saboda mun ga tuba iri-iri na waɗannan mutanen. An yi tuban yan Boko Haram, an yi tuban yan yankin Niger Delta, dukkaninsu akwai yan Niger Delta da aka ɗebe su aka yi su Afirka ta Kudu. Jonathan ya ba su kuɗaɗe masu ciwo, suka je a daga can sai suka koyo kiɗa da rawa. Maimakon su koya abin da ya kamata su koya, su yi sana'a, su yi ilimi ya jiya, sai ya zama to sun dawo Najeriya sun koyi kiɗa da rawa, sun shiga su ne suka buɗe kulab kulab a yankin Niger Delta suna shagali. To ga nan ma ake tara barayi a gudun ake tara.
Ai ba daidai ba, tunda daman duk kuɗin da ake ɗauka ake tafiya da su ai a sharholiya yake ƙarewa.
To kin ga irin waɗannan abubuwa, gwamnatoci dan Allah a ringa tunani, a ringa neman shawarwari. Yanzu misali Kano, Ai kaga muna da shura, majalisar shura.
Na al'umma.
Ya kamata a ce ya kira majalisar shura, ya kira ta, ya bada, ya nemi shawara me ya kamata, mataki ya kamata a ɗauka.
Gaskiya a kai su a su yi aikin gona, su yi aikin noma.
To da kwamitin tsaro na Kano, wanda kwamishinan 'yan sanda yana ciki, brigade commander yana ciki, waye waye, duk wani babba a harkar tsaro yana ciki.
tsaro.
A kira a tattauna wani mataki za mu ɗauka. Katsina sun rufe, Zamfara sun rufe, Bauchi sun rufe, Yobe sun rufe, me zami?
Kuma muna makotaka da su. Tunda yanzu a ce a ɓangaren irin su Shanono, su Tsanyawa, su ina ne.
Muna maƙotaka da su. Kwanan nan, Hajiya, ake ta kuka cewar sulhu da aka yi sulhu da aka yi da 'yan ta'adda a Katsina ya sa 'yan ta'addan nan suna kwararowa suna shigowa Shanono.
Gashi na hannun Gulu ma an
Akwai ƙauyuka da yawa a Shanono da yawa daga cikin sun gudu sun bar garuruwan saboda gudun kada za su zo su kawo musu farmaki.
Tsanyawa, da wannan axis ɗin, a wannan yankin.
Ka gani? To irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce ana tattaunawa da jami'an tsaro.
Domin suna da ilimin da mai wataƙila gwamna ba shi da shi. Shi shugabanci Allah ya ɗora masa.
To amma ba datse maka numfashi ne ba, ai ka san ita harkar tsaro ba ka fitowa ka ce ga matakan da kake ɗauka na kare kanka da su, tunda abin sirri ne.
Haka ne. To ai ga matakin da aka ɗauka. Ai ga matakin da aka ɗauka. Shine an ɗebi waɗannan tubabu yan daba, tubabun yan daba an kai su makarantu. Ai shine matakin. To muna kallo haɗarin da yake da wannan. Domin waɗanda muke faɗa ɗin, hajiya, shine ba da sanda suke zuwa ba, ba da gora suke zuwa ba, ba da barandami suke zuwa ba. Kin gane ko? Suna zuwa ne da abubuwan da ya fi ƙarfin waɗannan makaman. Ba muna nufin muna wani fata mara kyau ba ne, a'a, Allah ya kare mu, kullum muna cikin addu'a.
Insha Allah ai Kano ba daga nan ba.
Eh, Allah zai kare mu insha Allah. Amma dai an ce idan gemun dan uwanka ya kama da ruwa, ai da wuta, to ka samu duro da ruwa ka ajiye a gefe, ka talabta naka ruwa.
Da wuta, ka yayyafa ka shafa naka.
Ya kake kallo na?
To wala ya gaji ni ake da sabon gemu mana ni.
Wai ya ganka da sabon gemu.
Saboda kai irin waɗannan matakai, hajiya, yana da kyau domin gudun me zai je dawo. Su ma jihohin nan da suka rufe ɗin nan, ai tsoron da suka ji shine ba san me zai faru ba, ba san me za su ga wa iyayen yaran nan idan abin ya faru ba.
Gaskiya.
Ga abin da ya faru misali, to kuma yanzu a ce an je wata makarantar, Allah ya kiyaye, an kasa sake kwashe wasu yaran, me za ka ga iyayen yara a matsayinka na gwamna da suka ɗora alhakin kulawarsu da lafiyarsu da kare lafiyarsu da abin nan da rayukansu, amma baka ɗau mataki ba?
Allah ya kawo mana ɗauki.
Wannan shi yasa aka kuma na yarda da Malam Awal da ya ce wannan abin ya nuna fa mun yi hands off, abin ya fi ƙarfin mu. Domin duk lokacin da ka ce a rufe guri kaza abu gudu, to ma'ana ɗan ta'adda ya samu nasara kanka.
Gaskiya ya samu.
Eh, ya samu nasara, ya samu lagonka.
To Ubangiji. Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya ba mu mafita.
Amin.
To bari in koma gurin masanin halayyar ɗan adam, ko kuma in amfani in ari waccan kalmar ne, detective Malam
Amin, amin. Detective.
In Awwal Bala ya je ki ba ruwa na, shine detective.
Auwal. To masha Allah, Malam Auwal, ka kwararo bayani ɗazu na katse ka muka tafi hutu na rabin lokaci. Yanzu mun kusa shiga lokacin masu kallo da sauraro, dan na san suna da gudunmuwa da yawa da za su ba dangane da wannan maudu'i da muke tattaunawa. Amma duk da haka a gurguje cikin minti 2 haka dai ko 3 nake son kai a hangenka me addabara.
Dabara shugabanni su yi adalci. Wallahi.
Adalci kamar yaya, ta wane fanni?
Su yi adalci, su daina sace kuɗin mutane, su daina cin hanci da rashawa. Duk wanda aka ba shi aiki bai aiki ba, doka ta yi aiki a kan shi. Hajiya, ina tabbatar miki da za a samu shugaba tsayayye na gaske nagartacce wanda zai lura da rayuwar mutane, wallahi tallahi wasu daga cikin masu aikata ta'addancin nan za su bari. Yanzu rayuwa ce ta zama ba ta da tabbas. Ana rayuwa ta rashin tabbas. Don haka kowa wani ma sai ya ce to gwanda ma in lalace kawai, kowa ma ya je a zama abin da aka zama.
An zama kenan ɗan autan fuka-fiki lalata abokin tashi.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. To idan yanzu ya zama cewa ba za a yi adalci ba, malam kuma ya ce an kwashi tubabbin 'yan daba an kai makarantu, tuba suka yi ko kama su aka yi?
Subhanallah.
Matsala ita ce idan ka ce sun tuba, me yasa suka tuba?
Hajiya za mu tambaya.
Hajiya ba ta da amsa.
Ka gane?
Eh.
Akwai abin da yake sa mutum ya tuba ya bar abin da yake yi.
Wuya in tai wuya gumurzu.
Yawa, akwai in mutum ya ga ƙarfi ya kai ƙarfi, an kai shi ƙasa, kuma ya tabbatar an kai shi har abada ba zai taso ba, to wani yana tuba har abada.
Ya kai.
Akwai wanda kuma conviction ne, kamar yadda malami a halari shi yasa malam in kai karatun addini duniya ba za ta baka mamaki ba, abu da tsorata ka.
Ka huta.
Ya ce awwal ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi, ko a farkon abin da yake wajaba akan baligi ya inganta imaninsa.
Mm.
Insa.
To shin su waɗannan waɗanda suka tuban sun inganta tubarsu? Ba zai yiwu ba ne hajiya, ba zai yiwu ba ne a ce yau kai gamna za ka ci abinci kai kaɗai a wuni ɗaya a ce za a iya kashe maka kamar kimanin naira miliyan 1 da kai da iyalanka. A daidai lokacin da kuma wani wanda kake saka hannu a cikin takarda a biya shi akwai mai ɗaukar naira 40,000. Ya ilahi hajiya, ina magidanci zai kai naira 40,000? Ranar na ji malam Daurawa yana yin wani gwari-gwarin lissafi. Ya ce a ce gidanka ku huɗu ne, da kai da matanka da 'ya'yanka biyu. Kai da matarka a ce ba kwa cin abinci, kowane cin abinci ku ci naira dubu dubu. Kai ka ci 3,000 a rana, ita ta ci naira 3,000 a rana. 'Ya'yanka biyun nan a ce su biyun duka su ci naira 3,000 a rana. Hajiya, in kin hada a duk rana kana kashe naira 9,000. 9,000 a kwana 10 naira 90,000.
Hajiya, wanda ka zo kake biyan shi naira 40,000 ko naira 50,000 a ma'aikata ta gwamnati, kuma ka ce kai kana adalci? Kai ka duba albashinka, in kai na da nama kowa ya shafa nashi ya ji. Adalci babu shi. Shi yasa sai a zo ana faɗa musu a arewacin Najeriya, mai girma gamna, mai girma gamna, mai girma gamna. A turanci ana "Ya Excellency, Ya Excellency", suna ansawa.
Suna zuga su.
Kana ji mai waƙa ya zo ya riƙa nuna maka cewa ai kai ne Sardaunan wannan zamanin, Sayyidina Umar wannan zamanin, Sayyidina Abubakar ɗin wannan zamanin. A iya wannan aka je lahira, wallahi wani aka ce ga hisabin ka da ido kalla, ba zai iya daga ido kalla ba. Kuma aka ce kana so ka yaƙi ta'addanci a daidai lokacin da asar Amurka take mana barazana, take so za ta shigo domin ta farraka mu, ta raba mana kanmu. Shugaban ƙasa ya je ya zauna a Bila yana tura makarrabansa wai suna karɓan wasu gamnoni zuwa jam'iyyar APC. Yau ni in shugaban ƙasa ne, duk gamnan da ya ce zai dawo jam'iyyar, zai zauna a jam'iyyar ka wajen maka aiki. In sun ga dama sun zaɓe ka shekara mai zuwa ka ci gaba, in ba zaɓe ka ba, duk jam'iyyar da zaka tafi ka tafi. Hajiya, independent ma kana iya tsaya baka da jam'iyya kuma a zaɓe ka.
Ba a Najeriya
Ko ba gaskiya? Wallahi ina nuna miki, idan ka kai adalcinka ya kai adalci, nagartarka ta kai nagarta, mutane suna iya zaɓar ka ko baka da jam'iyya. Kuma wallahi hajiya, zalunci ba zai tabbata ba. Yau mu da muka rage muke faɗan nan, ake bin ire-irenmu da manyanmu ana daddafewa kamar kaji. Wallahi hajiya, ba za ka iya kama duka ba. Kuma mu da muka ɗauki ragamar cewa mu fito mu faɗa, to ko ka ce ka gwada ƙarar da irinmu, ga waɗanda ya kamata ka je ka yi rigima da su, ga waɗanda ya kamata ka yi aikin canza musu tunani, ga yankin da yake yanki mai albarka mai arziki. Malam Goma, jiha ɗaya a arewacin Najeriya ta kai ta riƙe Najeriya. Jiha ɗaya, wallahi jiha ɗaya. Ka gane yanzu Kebbi ruwa,
Zamfara.
Zamfara.
Ka gane nan kwanakin baya na je Hadeja, kasuwar kifi hajiya, wani yake cewa suna yin kasuwanci na saye in sayar na sama da naira miliyan 30 a duk rana.
Malam Awal,
To amma rashin adalcin shugabanninmu, duk wanda ka dora akan wani abu sai ka ga ya zama abin da ya zama. To saboda haka hajiya, dabara guda ɗaya, duk wanda aka bashi aiki ya tsaya ya aiki shi tsakanin shi da Allah.
Bil haƙƙi da gaskiya. To, salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam, antina, barka da yamma.
Muna gaida mutanen Kantama.
Haka yake antina, da ke da makarraban ki gabaki ɗaya ko da yaushe ne muku fatan alkhairi.
Insha Allah mu ma kairan gare ku.
Yawwa antina, abinda kuke tattauna na ji abokin wancan ne. To ni ƙarin bayanin da zan yi a nan shine kamar yanzu abinda na faɗa kwanakin wancan lokacin nake cewa wannan kukus ɗin, abinda nake nufi antina shine ni fa har yanzu ban yadda ma mutanen Najeriya ne suke yin wannan faɗace-faɗacen ake tayarwa da Najeriya hankali ba. Abinda nake so shugaba ba wai ya ce a rufe makarantu ko a wannan ba, a tsaya a binciko shin wai suwaye ma masu wannan haddasa rigingimin da wannan sace-sacen gabaki ɗayansa, a gano shin 'yan Najeriya ne ko 'yan wata ƙasar ne suka zo suka haɗu da ɓata garin 'yan Najeriya suke so su haukuna mana ƙasa. Shi isa nake dan Allah shugaba a duba wannan rufe makarantun ba inda zai kai mu sai koma baya. Dan Taimakon da nake a duba kuma mu ci gaba da addu'a.
To muna godiya. Insha Allahu ita ce maganin kowace irin musifa. Muna godiya Malama Raham 'yar mutan Kantama. Allah ya saka da alkhairi da irin wannan gudunmawa da ake bayarwa. Bari mu ji kira na gaba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muhasa Rediyo da Hausa muke magana.
Insha Allahu muna tare da Malam Muhammad Almiskin.
Muna sauraron ku.
Alhamdulillah.
Kuna tare da Muhammad Almiskin.
Insha Allahu.
Yau wato ni da farko dai tambayar da zan yi, wai su waɗannan yaran da suke kashe-kashen mutane suke kama mutane 'ya'yan suwaye? Sannan kuma ina iyayensu suke? Na tabbatar dai waɗannan yaran ba ruwa aka yi daga sama suka faɗo ba, ba kuma shuka aka yi suka fito ba. To ina iyayensu? Magana ta biyu kuma ita ce, in dai ana son zaman lafiya a Najeriya, a canja kundin tsarin mulkin Najeriya, a sauka daga kan na Turawa a koma na 'yan Afirka. Sannan kuma ɓangaren kundin tsarin mulkin Najeriya, soja ya zaɓi shugabansa na sojoji, ɗan sanda ya zaɓi shugabansa, kuma kada 'yan siyasa su sa musu baki.
Wannan shine yawa, wannan shine mataki na farko. Sannan kuma duk wannan abubuwan da kuke gani, Muhammad Awal, ina baka aiki, ka fara lissafi a shekarunka, matsala guda nawa ka gani, guda nawa aka iya gyarawa, sannan sai mu duba gaba. Kuma na sha faɗa, iyayenmu sun fi mu kirki, mu kuma mun fi 'ya'yanmu kirki, 'ya'yanmu sun fi jikokinmu kirki. To tun da mu ba mu iya gyara ba, waɗannan yaran na yanzu su ne za su gyara. Amma Muhammad abin tambayar anan, wai ina iyayen waɗannan suke? Sannan kuma wannan kuma kowa ya sani, amma Ahmed Bola Tinubu, Allah ya kara man lafiya da nisan kwana. Ni dai tun daga Yakubu Gowon zuwa yau, wallahi ban taba ganin shugaban ƙasar da yake ɗaukan mataki irinsa ba. Kuma ni a ra'ayi na ba wai ra'ayin wani ba, wallahi na fi so in yi shekara 8 ma a kara masa shekara 8. Daga nan duk matsalolin zai gano inda gidan yake sakar yayi maganin su. Ku tashi lafiya, mai magana Muhammad Almiskin.
To muna godiya Malam Awal. Ga tambaya nan an je ko maka ka fara lissafi, kai kuma ma ji bayanin ansar da zaka bashi nan gaba. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da wa muke magana?
Ibrahim mai ƙarfe daga Kurna.
To muna sauraron ka.
Yawwa, ni wannan abubuwa da suke ta faruwa na wannan rashin tsaron da waye. Wai da Allah da Annabi, shugabanninmu na farko ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa mutane. Ba fa zuwa fa kuke kuna wakiltar kanku ba fa. Yau saboda abin da zai ba ku mamaki, duk wani abu da ake sa wai na rashin tsaro, mu abin ma ya mana yawa, a da ba hana mu kuka. Yanzu kin ga gashi an ce Kiristoci ake tabawa, gashi abin nan yana ta faruwa, yana ta faruwa, amma har yanzu shugabanninmu na arewa sun su tsaya su san wai menene inda za a kawo wannan mafita. Sai dai a ɗauki kuɗi a je ana wani gadoji, ana wani waye. Idan za ku tsaya, in ma Fulanin ne, in ma waye kuke zargi da wani waye da ko waye, ku dai ku tsaya ku fita da shiga cikin lamarin su, sai a kawo ƙarshen wannan abu kamar yadda kudanci suke. Amma mu abin yana ban mamaki, wai kuɗin nan idan kun mutu da su za ku tafi lahira ne?
Wallahi.
To dan Allah dan Annabi ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa talaka ya samu sauƙi akan wannan abin. An hana shi noma, kuma a rinka cewa an hana shi da abinci. Ya ake so mutane ci? Ba dole ta'addanci ya rinka faruwa ba?
Gaskiya.
Kuma yanzu an tafi makarantun, an ji ana bin mutane, ana abin. Wallahi wani lokaci za ku ji kwana biyu ba shi abin da ke bata mana sai gashi yanzu an zo ce rufe makarantu. Kuma abin nan a iya arewa ake abin nan. Yan arewa haka za ku ta zama a rinka wannan kishin.
Gaskiya ya kamata dai mu tashi mu farka. Mu san barci aikin kawai ne, kamar yadda Shata ya faɗa a waƙa.
Idan yan arewa za su tsaya su kishi, shi kuma talaka idan zai tsaya san wanda zai ringa zaba, ya san wanda zai ringa zaba. Daga delegate ɗin nan da ake ba kuɗi suna zuwa suna zaɓa ɗan takara a cikin me yake, su za mu fara yaƙa. Daga nan suka zo suka zaɓo mana abun nan a killace su a san me ake. Amma kuma za a ringa barin wannan, to wallahi ba za mu fita daga wannan matsala ba.
To Ubangiji yawa, to madalla, madalla. Abun ne akwai cin rai, saboda haka dole kowa ka ji ka taba shi, an taɓo masa inda yake, ka ji ana gwama numfashi. Allah ya kawo mana mafita da ɗauki. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Da wa muke magana?
Hajiya, ina muku fatan alkhairi ƙwarai da gaske.
Mu ma khairan gare ka insha Allah.
To suna na Sabitu na cikin mutala ku.
To mana sauraron ka.
Wallahi Hajiya, abin ne ni wallahi da naji an ɗauko wannan maudu'in ma, wallahi gabaki ɗaya hajiya, ni har yanzu ma raina wallahi tallahi a bakin ki.
Ai dole, ai dole.
Wallahi tallahi hajiya, ni abin nan ni na rasa gane kan shi tsakani ga Allah hajiya.
Sai a rasa inda gizo yake sakar.
Saboda Allah hajiya, yau kai kana shugaba, yau ka ji saboda Allah an kashe ma kuɗi, maƙudan kuɗi a gidanka. Yau talaka ya kwana gidan shi ma shi wani yana cin tafasa, wani ma bai ya kwana ba. Dan Allah zana hajiya, ya za a yi saboda Allah hajiya, talaka ce ya tsawon sun ne mai mulki saboda Allah.
Gaskiya, gaskiya.
Ya kamata ku gyara tsakani ga Allah. Wallahi tallahi hajiya, an kai talaka makura wallahi, musamman wannan shirin namu da kuke ba mu shi.
To aiko ya kamata a ce gaba ɗaya mu ma mun gyara zukatanmu talakawa.
Maganganun in ka ce za ka faɗe su, wallahi wasu ba za su faɗa a rediyo ba.
A dama mu ma ba za mu ba da damar ai haka ba.
Allah ka tausaya mana, Allah mun tuba Allah.
Allah mun tuba, Allah ya yafe mana.
Da fatan za ku tashi lafiya.
Insha Allahu, muna godiya ƙwarai da gaske. Duk wanda ka taba inda aka ce a wato wannan harka ce ta maganar tsaro da kuma ta koma baya a jihohin arewa ɗin nan, musamman ɓangaren ilimi, dole ya gwama numfashi. Salamu alaikum.
Yawwa, mu alaikum salam. Antina, dan Allah abin da na manta ban ce ba, yanzu da aka rufe makarantun nan, tambayar da nake, shin su manya-manyan da mutum ɗaya za ki ga jami'i 10 yana tsaronsa. Shin mu ba za a kai wa yaran mu kamar waɗannan jami'an da suke tsare lafiyarsu da iyalansu su tsare mana ta 'ya'yanmu ba? Ku tashi lafiya, Rahama Sharif Kanta sai.
To madalla, muna kuma
gwamnati tarayya ta bada umarnin a janye 'yan sanda daga wajen manyan mutane, wato VIPs kenan, duk su kuma wuraren tsaro ɗin nan. An ba da wannan umarnin ko shugaban kasa?
To, masha Allah, masha Allah, Ubangiji Allah ya kama ɗauki, kuma abin da ya kamata kenan a ce za a yi ɗin kuma da sake amma yanzu ba an ce ai a ƙara ɗaukan jami'an tsaro ɗin batun da daman gaskiya in ban manta ba a wani shiri can baya da muka yi, ai Muhammad Almiskin ya ce jami'an tsaron sun yi mana kaɗan a ƙasar nan, har ya ba da adadin ƙididdiga.
Sai ga mutum ɗaya da 'yan sanda wajen goma sha biyu, sha uku. Shugaban ƙasa ne. Ya ba da umarnin a ɗau 'yan sanda 30,000, amma ya yi kaɗan. Shi dubu talatin ya ce.
30,000 ta yi kaɗan.
Kaga ko Kano ai muna buƙatar 30,000.
A'a, mun fi ai Kano ƙaramar Najeriya ce.
Ka gani?
Mun fi kusan kowa da kowa ma zan ce yawa. To Malam Awwal, wata tambaya da aka yi maka, masu kiran mu a layi, za ka ba da amsa?
Almiskin ya yi wata magana, ya ce tun da na taso a shekaruna, wace matsala ta taɓa tasowa aka magance ta? To Zan iya cewa matsalar tsaro, shugaban Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari.
Ta yi lissafi.
Ya gamu da matsala ta siyasa cikin gida da waje. Idan ka zauna da waɗanda suke masana kimiyyar tada tarzoma da tada fitina, za su faɗa maka ana iya tada tarzoma a yayin da ake mulkin demokuraɗiyya saboda dalilai uku. Na ɗaya, saboda kar ita wannan gwamnatin da take kai kar ta yi nasara. Na biyu, gwamnatin saboda waɗansu sun ƙi su mata biyayya su harzuka ya zama cewa an kasa samun nasara. Na uku, a samu daga waje, interference kenan, kamar abin da yake nema ya faru tsakanin Najeriya da ƙasar Amurka. To waɗannan dalilan a iya cewa abubuwa ne masu tada hankali. Kuma ni na sani cewa lokacin shugaba Buhari ya karɓi ƙasar nan, Allah ya gafarta masa, tana cikin matsalar tsaro. Kafin ya bari kuma abubuwa sun ɗan yi sauƙi. Sannan na ɗan san lokacin Umaru Musa Yar'adua, Allah ya gafarta mishi, shi ma akwai abubuwa da suka rikirkice ya shawo kansu, kuma ba wani abu ya yi ba, adalci ya yi ya sa ya iya shawo kan abubuwan da suka faru kamar rikicin Niger Delta da matsalar malaman jami'o'i.
To alhamdulillah, abubuwan da yawa ai daman ya ce wai kaɗan samu ne ka yi lissafi nawa aka matsala, kuma alhamdulillah ka yi ɗan binciken naka, dan naga yana ta ɗan rubuce-rubuce, ina taɓa waya, ina ɗan taɓa kai yana haka, wato tunani ya zo kenan.
An gaya masa wasu daga
To masu kallo da sauraro, kun ga yadda shirin namu ya kasance a wannan yammaci. A madadin mamallakin waɗannan tashoshi na masu tarin albarka, Malam Muhammad Baban Daidai, da jagorar gidan Hajiya Aisha Sule, da mataimaki Hajiya Halima Jumlau, Malam Awal da Malam Huguma, muna nan tare da su muka gabatar da shiri, da kuma Baba Hamisu Magashi da ya ɗaukan mana hoto daga ɗakin talabijin, sai abokan aikinmu da can ɓangaren rediyo da kuma wanda suka ba da umarni. Ni Gambo Ahmad Mustapha nake cewa a madadin ma'aikatan gidan gabaki ɗaya, mu wani lafiya.